Sunana ACFO Saminu Yusuf Abdullahi, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kashe gobara ta jihar Kano. A jiya Juma'a 15 ga watan 11 shekara ta 2024, da misalin ƙarfe 10:35 na daren jiya, hukumar kashe gobara ta jiha ƙarƙashin jagorancin babban darakta Alhaji Hassan Ahmad Muhammad ta karɓi kiran neman agajin gaggawa ta bakin ɗaya daga cikin jami'anmu mai suna PFS2 Sabo Wada Abdullahi, ya sanar da faruwar ibtila'in faɗawa a cikin rijiya a unguwar CBN Quarters da ke Hadejia Road. Jami'anmu da ke bakin aiki sun fita zuwa wannan gurin kuma sun isa gurin da misalin ƙarfe 10:50 na daren jiya. Da zuwansu sai suka iske mutum ne ɗan kimanin shekara 60 mai suna Sabiu Yashu'u, unguwa uku, ya faɗa a cikin rijiya, kuma an fito da shi daga cikin wannan rijiyar baya cikin hayyacinsa. An ɗauke shi zuwa asibitin Sasunusi domin dubawa jami'an lafiya. Daga baya likitoci sun tabbatar da cewar Allah ya yi masa rasuwa, kuma gawarsa an miƙa ta zuwa ga hannun jami'in hukumar 'yan sanda Corporal Faruku Musa da ke aiki a ofishin 'yan sanda na Dakata. Bayan haka kuma mun samu tabbacin cewar shi wanda Allah ya yi wa rasuwar direba ne a gurin uwar gidan ministan tsaro na ƙasar nan, wanda ya ɗebi baƙi zuwa wannan gidan da ibtila'i ya faru a wajensa. Bayan haka kuma ya fita daga wannan gida da nufin ya je ya yi fitsari, wanda hakan ya kai shi ga taka gaɓar wannan rijiya har ya faɗa a cikin ita wannan rijiyar. Sannan wani ɓangare na murfin rijiyar ya faɗa a bayansa ya dake shi, wanda ya sa ya nutse a cikin ruwan wannan rijiya har ya kai ga rasa rayuwarsa. Mun gode.